Masu kallon mu, yau za mu girka muku cheese rice da kuma tropical fizz juice. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi cheese rice: ana buƙatar shinkafa, mozzarella cheese, mai, butter, sweet corn, peas, koren tattasai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, citta, tafarnuwa, koren wake, parsley, chili sauce da kuma madara. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tropical fizz juice: ana buƙatar gwanda, strawberry, lemon zaƙi, lemon tsami, sukari da kuma lemo. Ita wannan cheese rice ɗin, daga sunan dai za ki ga dai masu kallon mu sun san cheese, amma cheese kamar irin su mozzarella cheese wanda dai na san shi, za ki ga kamar yayi melting ki ga yana yauƙin nan, shine yau za a yi haɗin shinkafa da shi?
Eh, shine.
Masha Allah. Abincin 'yan wani ƙasa ne? Don gaskiya ban tunanin abincin mu ne na gida irin wannan abincin.
Abincin 'yan Indiya ne.
Masha Allah.
Eh.
Wato kice yau dai ƙasar Indiya kenan za mu leƙa.
Eh.
To kin ɗan iya Indiyancin?
Ban iya ba.
To fa masu kallon mu, an samu tsari ma ai da a ce na iya, kin ga da yau mun yi musu shirin a cikin yaren Indiyanci. Amma dai ina ganin kafin dai mu gama shirin gaba ɗaya za mu ɗan nemo wasu kalmomi mu haɗa mu gaya musu. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ina mana lale marhaban da sake haɗuwa a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin na wannan lokaci ina tare da Malama Fatima Yusuf Haruna, wadda ita ce za mu yi waɗannan girke-girke da muka gaya muku za mu tsallaka ƙasar Indiya. Malama Fatima, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu, yanzu dai abin da za mu fara yi ita ce wannan cheese rice ɗin. Ga dai duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Yanzu takwara, da me za mu fara wannan ita cheese rice ɗin? Me zan fara baki?
Za ki fara bani butter da oil.
To, da muke haka kenan, ga man, ga cokali, in kunna miki gas kenan ko? To, bismillah. To, ga butter ɗin shi ma.
To za a bar shi ya melting haka.
Ok, za a bar shi ya narke kenan.
Eh.
Eh. Sai an bar shi ya narke kenan?
To yanzu ya riga ya yi melting, eh.
Eh.
Yanzu za a iya kawo su green beans ɗin da carrot da peas.
To yanzu in fara baki peas ɗin kenan ko carrots ɗin?
Eh, a fara bani carrot ɗin.
To, gashi. Sai peas kuma yanzu zan baki?
Sai peas, Eh.
Ga green beans shi ma a ɗaya container ɗin. Ok, ita ma sweet corn duk tare kenan ake saka su a ciki.
Eh, duk za a sa su. Eh, duk za a sa su tare. Green pepper ɗin ne sai daga ƙarshe.
Eh. Saboda daman shi yana da saurin dahuwa.
Saurin Eh.
To ga koren waken shi ma.
Eh.
Waɗannan kayan lambun da muke sakawa, ko in ce vegetables ɗin nan, a ɗanyu ake son a yi amfani da su ko kuma sai ka ɗan fara dafa su haka sun ɗan yi laushi?
Yauwa. A'a, a ɗanye. A'a, ba sai an dafa shi ba.
A ɗanye ake so a yi amfani da shi.
Eh.
Yawwa. Yanzu kuma za mu sa ginger da garlic ɗinmu.
Eh.
Gashi nan.
Duk a tare kenan su ma.
Eh, duk a tare za mu sa shi.
Idan ba ka son su, kisan za ki ji wasu sun ce ba su son tafarnuwa, za ka iya yin su ba tare da ka sa ba?
Eh, ba dole sai ka sa ba, eh, ko da wasu ba su so.
Eh.
Yanzu za mu ɗan soya shi sama-sama.
Eh. Wato kenan ba irin suyan nan da za a ce ya dafe lugub ɗin nan ba.
A'a, shallow frying ɗin shi za mu yi.
Masha Allah. Malama Fatima, yanzu a wane hali vegetables ɗinmu suke ciki?
A yanzu vegetables ɗinmu sun yi, yanzu za a samo bowl haka wanda za mu ɗiba kaɗan.
Eh.
Za mu ajiye shi a gefe.
Eh. To fa, ai na yi tunanin kawai zuba mishi shinkafa za mu yi.
A'a, sai mun ɗiba tukunna.
Shi wani abu kenan za a ɗan yi da shi daga baya kenan shi ma.
Eh, za mu yi garnishing ɗin shi idan muka yi cheese sauce ɗinmu.
Eh. Okay.
Yawwa. Sai mu bar shi haka.
Eh. Yanzu sai me zan baki to?
Yanzu za ki bani sinadarin ɗanɗano ƙamshi.
Kayan ƙamshi da su ɗanɗano kenan.
Okay. Yanzu za mu fara sa crushed chili. Gashi nan.
Fatima, idan abincin nan yayi yaji, shine kenan a matsayin kamar dan kin san daman na ta haka ni ban ga attaruhu ba, ban ga albasa ba, shine kenan a matsayin abin da zai ɗan ba mu yaji yaji kenan.
Eh. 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 Yawwa. Eh, shine a matsayin abin da zai ba mu yaji. Ga oregano nan, za mu ɗan sa shi kaɗan shi ma.
Eh. Masha Allah. Eh.
Ok, ga ɗanɗano nan shi ma za mu sa shi.
Masha Allah.
Mu sa ɗanɗano.
Kuma kin ga daman tunda ba mu saka gishiri ba za mu ɗan saka shi da dama daman kenan shi.
Eh, eh, tunda ba mu sa gishiri ba.
Eh.
Sai kuma ga black pepper nan, shi ma za mu ɗan sa kaɗan.
An zo gurin kin san ni ina son shi a cikin kayan ƙamshi.
Shi ma za mu sa kaɗan.
Eh.
Wannan kuma onion powder ne. Shi ma ga shi nan za mu sa.
Eh, ita ma za a zuba ta. Kin ga kenan ita ce a madadin albasa ɗanya da ba mu saka ba, mun saka garin albasa.
Albasa, eh, eh, ga shi nan.
Masha Allah.
Wannan kuma seven spices paste ne.
Spices, eh.
Ga shi nan, shi ma za mu sa shi. Za mu ɗan sa oregano. Mun sa oregano, yanzu za mu bar shi haka.
Masha Allah.
Sai mu juya. Ga shi nan. Mu juya. Yawwa, sai a ba mu chili sauce. Ba mu zuba shi ba.
Gashi shi ma kusa.
Ga shi nan. Mun sa. Sai mu ɗan ƙara juyawa. Kaɗan. Sai mu ɗauko shinkafan mu mu sa idan mun juya.
Eh. Bari to na taya ki zubo ta. Kuma kin ga yadda masu kallo suke gani, daman already mun riga mun dafa shinkafan mu.
Dafa shinkafan mu, eh.
So kawai in ringa zubo miki ita, in ta yi sai ki ce na batta haka.
Eh. Okay.
Ko na baki haka ki ɗan juya ta.
Yawwa, a juya. Yanzu sai mu ɗauko.
Yanzu rufe ta kenan za mu yi
A'a, sai mun riga mun ɗauko ga fresh parsley nan. Za mu sa shi.
da koren tattasan mu kenan.
Eh. Mu sa shi.
Kin ga shi parsley shi ma yana zuwa a dried one, busasshe.
Eh.
Idan baka samu fresh one ɗin ba, za ka iya saka busasshen, ko kuma an fi son fresh one ɗin?
Eh to, an fi son dai gaskiya fresh one, amma idan baka samu ba za ka iya sa busasshen.
Eh. Ko na riƙo miki shi ne?
Gashi. To yanzu za mu bar shi haka. Sai muyi ƙasa da wutan mu.
A rage ta kenan sosai?
Eh, a rage ta mu bari.
Sai a rufe kenan.
Eh.
To Fatima, ni dai gashi yanzu an ce shinkafar da za mu yi cheese rice ce. To amma na ga masu kallo kusan an gama ta, ban ga an saka cheese ba, yana jira.
Eh. Eh.
Shi Wani sarrafa shi za a yi kenan ko yaya?
Yanzu eh, shi sarrafa shi za a yi kamar sauce za a yi na daban.
Masha Allah.
In mun gama sauce ɗin ne tukunna za mu sa shi a saman shinkafan mu yi garnishing ɗin shi.
Eh, shine kenan kamar wannan an yi shinkafa, ita kuma za a yi miyarta.
Yawwa, yawwa.
To yanzu shi ma in kunna miki gas ko kuma da me za a fara?
Eh, za a kunna gas ɗin ne.
Ok. Bismillah. To, sai me kuma yanzu?
Yanzu za mu saka butter.
Ga madara kuma ita ma za mu yi amfani da ita?
Eh, za mu yi amfani da madara. Yanzu za mu bari butter mu yayi melting.
Ya melting kenan.
Eh,
To madara dai na ga gashi ta gari ce.
eh. Za a, a'a, za a yi diluting ɗin shi da ruwa.
A hakan ta za mu saka ko yaya?
Shi ma corn flour shi ma haka za a mashi.
Eh, to kin ga Fatima? To abin da za a yi yanzu, mu raba aikin nan. In baki corn flour ɗin nan. Bari na flour ai kamar haka, har ina flour madara kamar haka ta yi.
Eh, yayi, yayi.
Yawwa, to bari in baki abu sai ki dama corn flour a ciki. Bismillah. Sai ki zuba kema wadda za ta isa. Gashi. Damun madaran da za a yi mai kauri kike so ko mai ruwa-ruwa?
Haka. Kar yayi kauri sosai, kar yayi ruwa-ruwa kuma ɗan daidai dai.
To ina tunanin na bar shi haka sai na baki ruwa. To da me za mu fara?
Yanzu da madaran za mu fara.
Ita za a zuba a cikin butter kenan da ya narke?
Eh, eh.
To bismillah. Dole sai madaran gari za a yi amfani da ita ko kuma za ka iya amfani da madarar ruwa irin kamar su evaporated milk ɗin nan?
Gaskiya dai an fi amfani da na gari. Ni dai da na gari nake amfani.
Eh, haka ne. Kuma kin san daman gaskiya madaran gari akwai wani garɗi da take da shi haka idan ka zo ka yi diluting ɗinta da ruwa.
Eh. Shi ma yanzu za mu saka corn flour. Shikenan, sai kuma mu saka black pepper. In ya ɗan kamar in za ki ga yauwa, kin ga wannan ma yayi haka.
Eh, idan baka da corn flour za ka iya saka irin flour dai haka, plain flour kaɗan.
Eh, in baka da corn flour za ka iya saka flour in baka da shi.
Eh, masha Allah. To ko dai na rage wutar, kin ga na ga ta ɗan fara bubbling ɗin nan. Yanayin dahuwar ita madaran sai ta tafaso ne sosai ta dahu kenan za a saka cheese ɗin ko kuma da eh, ba sai ta irin wannan bubbles ɗin nan irin tafasa kamar za ta zube ɗin nan ba ma.
Eh, sai ta tafaso kaɗan tukunna za mu sa cheese ɗin. A'a, ba sai ta yi haka ba. In muka sa cheese ɗin ne za mu bari sai ya ɗan tafaso kamar zai zube, lokacin ya fara bubble haka.
Eh, eh, yayi melting kenan shi yayi ya narke.
Sai mu sauke shi cheese ɗin ba. Za mu iya sa cheese ɗin mu yanzu.
To bari na zubo miki shi. Yanzu daga haka idan yayi melting mun gama ita cheese rice ɗin mu kenan.
Eh, mun gama shi kenan.
Sai dai a haɗa a teburin ɗanɗano.
Yauwa, eh.
Masha Allah. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da cheese rice. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine tropical fizz juice. Ga kuma dai shi ma duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Ga dai na ga kayan marmari ne, wato fruits ne da dai sauransu. Yanzu Malama Fatima, da me ya za a fara haɗa shi wannan juice ɗin?
Yanzu dai za a mammatso da su strawberry ɗin da gwanda da lemon juice da orange juice sai sugar.
Eh, masha Allah, to bari na miki haka. Markaɗa su kenan za a yi ko?
Eh.
Shi irin wannan nau'in lemon kenan kawai daga waɗannan su gwanda, strawberry su kaɗai ake buƙata kenan.
Eh. Eh, su ake buƙata. Sai akwai lemu kuma da za a sa su. Idan mun gama za mu ƙara daga baya.
Eh, daga baya kenan.
Ga shi ma orange juice ɗin, ruwan tataccen lemo kenan.
Lemu. Eh.
Za ki ga ana samun wani orange juice ɗin irin na kanti, na roba, na kwali. Idan ba ka son kamar ka sayo haka shi lemon zaƙi ka matse, za ka iya amfani da irin wancan?
Eh. Eh, za ka iya amfani da irin su.
Eh, ga kuma lemon tsami shi ma an sa. Sai sukari kika ce ko?
Eh, yauwa eh.
Bismillah. Wato shi wannan lemon ma na lura irin komi da komi gaba ɗaya za a haɗa su kenan a zuba su a ciki.
Eh. Eh, za mu bar sugar ɗin haka don kar mu cika.
Eh. Kuma daman kin san wani lokacin akan ɗan yi rashin sa'a strawberry a ɗan samu mai ɗan tsami.
Eh. Eh.
So kin ga in ka ɗan sa sukarin zai ɗan daidaita maka ɗanɗanon.
Eh. To.
Sai a markaɗa kenan.
Yanzu eh, blending ɗin shi zamuyi.
Ina tunanin kamar haka yayi.
Mm, haka yayi.
Bari na miƙo miki abin tacewa. Ko shi ba a tace shi?
Mm, ba ko da yaushe, wasu ba su tace shi.
Wasu kuma za su iya barin shi a haka. To yanzu mu wanne za mu yi kenan a ciki?
Yauwa eh, kawai za a ƙara lemu. Kawai mu bar shi a haka mu ƙara lemu.
Ba sai mun tace ba kenan.
Ba sai mun tace ba.
To, sai ki juye a ciki.
Mm.
Waɗannan kalolin lemon su zan miƙo miki kenan.
Yauwa eh. Bari mu juya.
Wato kin ga kenan wannan abu ne na dama abubuwan da muka saka ba wasu abubuwa ne masu ƙwallaye a ciki ba da za a ce ana buƙatar a tace kenan.
Eh. A tace shi eh.
Dole su waɗannan irin lemukan na roba dole sai ka sa su ko kuma za ka iya yin sa kawai da zallan su waɗannan fruits ɗin?
Za ka iya yin shi da zallan su kuma za ka iya sawa duk wanda kake so.
Eh, masha Allah.
Mm.
Za ki juya ne? Ga abin juya nan na ɗauko miki.
Eh, zan juya.
Yanzu daga haka mun gama fizz juice ɗinmu kenan ko kuma?
Yauwa. Eh, mun gama shi daga haka.
Eh,
Yanzu za mu yi amfani da honey. Za mu ɗan yi garnishing ɗin cup ɗin namu kafin mu sa shi ba, okay?
eh, ban buɗe ta ba. Shi ma kenan wani ɗan ado za a yi wa kofin kenan.
Yauwa eh, ado ne kawai za mu ma cup ɗin.
Kin ga kenan idan babu ba wai dole ne sai ka yi ba.
Ba dole ba ne.
Eh.
Ba dole ba ne.
Fatima, kyan kalan adon nan ya min kyau, ni ma ki ɗan bani na ɗan yaryaɗa kaɗan gaskiya. Yanda ni ma kin ga in na kalla zan san cewa
Ta. Mm.
wato shine kaman kalan abun nan dai na 'yan gayu da za mu ga ana ɗan yi ɗin nan kenan. Masu kallo kun ga fa ashe yanda 'yan dabarun suke.
Eh.
Masha Allah. To, bismillah.
Yauwa.
Sai kuma a ɗauko a zuba kenan.
Eh.
Masha Allah.
Yauwa.
To, gashi ɗan gefen.
Mm.
Daga ɗan sama-sama can ma na gani.
Mm.
Fatima, ina tunanin matso da lemon nan zan yi masu kallo na ga kamar alamun za ki yi mana ta'adi ne.
To.
Mun dai gama shi fizz juice ɗinmu kenan daga haka.
Juice ɗin eh, mun gama.
To, masha Allah. Masu kallon mu, sannunmu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. Inda kuma yau kun ga dai abubuwan da muka yi muku, ga shi tropical fizz juice, ga kuma ita cheese rice Wanda dama a farkon shirin mun ce abinci ne na 'yan Indiya, kuma dai gashi kun ga dai yanda gaskiya abincin yayi kyau sosai, shinkafar ta ba da ma'ana kaloli, sannan shi kansa juice ɗin dai in kun ga yanda muka yi shi daman kun ga abubuwan da aka saka, tabbas kun san in aka sha kunne zai motsa. Fatima, kafin mu kira mai ɗanɗane, maki nawa kike ganin za ta iya ba mu idan ta zo ta ɗanɗana abincin nan?
Maki 1000.
Masha Allah, mai ɗanɗane Malama Sakina, sai ki ƙara so sai ki zo ki ɗanɗana ki gaya mana yadda abincin nan ya kasance. Kuma ƙalubale gare ki idan biki ba mu maki 1000 ba. Ta, masu kallo dai suna jin ki kuma za su gani da yadda za ta kasance. Malama Sakina, sannin ki da ƙarasowa.
Yawwa, sannu.
Ga ita cheese rice ga kuma shi wannan lemo da muka yi tropical fish juice. Da wanne za ki fara?
Zan fara daga cheese rice.
To bismillah. Amma ki sani Fatima, mai ma na lura? Ki gaba da cin abincin ki Malama Sakina. Wato ni yau mai ɗanɗanon tamu ma dai gaskiya mun gatanta ta fa. To ani ban ma taɓa ganin mai ɗanɗanon masu kallon mu da aka ce an kawo mata lemo har kofi biyu ba.
Gaskiya ka.
Bari mu ga to kin ga in ta zo ɗanɗana da wanne za ta fara. Wato kin ga masu kallo abin da daman na faɗa kenan. Mu fa kisan aka zo teburin ɗanɗano ko ba a yin loma ɗaya. In ka ci ta farko abincin ya ratsa ka sai ka ƙara wani tukunna.
Gaskiya wow.
Fatima, ina Fatima Sakina ɗan shigo kaɗan yauwa in ganki sosai. Me kike so ki ce?
I'm speechless.
Masha Allah, wato ta ma kasa magana.
Gaskiya abincin yayi daɗi sosai.
Masha Allah.
Yayi daɗi sosai. Ina ma tunanin zan koma ƙasar Indiyan kawai. In je in koya yadda ake abincinsu.
Masha Allah. Masu kallo kun ji an samu abin da ake buƙata.
Sai kun ci gaskiya kun gani.
To shi kuma ɓangaren lemon fa.
Lemu? Bari in fara da wannan.
Ai duk iri ɗaya ne.
Oh, ɗaya ne? To.
Wato duk kinga bata mana kara ta ɗauki ƙaramin ba.
Gaskiya shi ma lemun yayi daɗi sosai.
Sakina, kin ga ina ta cewa Fatima ba laifi na ba ne, takwara ta ce yau ta zo ta yi girkin nan. Tsakanin shinkafan da lemon wanne ya fi daɗi?
Kai? Ai duka suna da daɗi gaskiya.
Masha Allah. Wato masu kallon mu duba da wannan ansar da kika bayar Malama Sakina, ina ganin ke yau gaba ɗaya ma har wannan ɗin ya kamata na haɗa miki ce ki tafi da shi. To amma dai tunda na san ba iya ɗauka zaki ba, kin ga ki ɗauki shinkafan, lemon ma ki zaɓi wanda ya miki ki ɗauka, mun sallame ki.
To shi kenan. Gode.
To mu ma mun gode ƙwarai da gaske. To ai Malama Fatima takwara, yanzu kin ga wannan yayi ragowa.
Eh.
Tsakani da kewa zai ɗanɗana?
Ke ya kamata ki ɗanɗana.
To ba ni in ji. Da in masu kallo in tabbatar muku da cewa abin da aka faɗa ɗin kuma abin da na san cewa an faɗa ɗin tabbas zai yi daɗi. Fatima, kafin na ƙarƙare shirin nan, fara masu kallon mu sallama.
Na'am. To, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Fatima Yusuf Haruna, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi'u Gwadabe nake cewa mu kasance tare ku an shirin ganin abin da za mu kawo muku. Amma dai kafin na tafi, Fatima, idan kana so irin wannan lemon zaka iya dan saka mishi kankara?
Eh, ana sa ice block.
Ni kin san bana son kayan sanyi, amma dai na ji cewa idan ka saka kankara shi ma zai ƙara ba da ma'ana.
Eh. Eh, ana sa ice block. Za ka sa shi ma kafin ka sa yawa, eh.
Masha Allah. Ka zuba lemon a ciki kenan. Masha Allah. Masu kallon mu, mu huta lafiya. Ma'assalam.